ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي العرفان والوفاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Lahadi, 3 ga watan 8, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda yake daidai da 2 ga watan 2, shekara ta 2025 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Maqamatul Hariri a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai, Allah ka amfanar da mu da abin da za mu karantawa, Allah ka sanya wannan karatu ya zan sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu. Insha Allah za mu tashi maqama ta 38, wato shafi na 416 kenan. Al-maqamatu saminatu was-salasuna al-marwiya. Maqama ta 38, abubuwan da suka gudana sun gudana cikin garin Marwa. Hakal Haris ibn Hammam, Nomo dan mai himma, yayi hikaya. Qala: hubbiba ilayya mudh sa'at qadami wa nafasa qalami an attakhidha al-adaba shir'atan wal iktibasa minhu nuj'atan. Hubbiba, an soyar da, an soyarsa, an soyarsuwa, ilayya, zuwa gare ni. Na'ibul fa'il shine an attakhidha. Hubbiba, an soyar, an attakhidha, in riƙe, al'adaba, ilimi, shir'atan, shine godabe, to an soyar da shi ilayya, zuwa gare ni. Muztun sa'ad da ƙadami, gaban kafata, sa'at, yayi tafiya, wato yayi ɗawainiya. Tun sa'ad da ni shiga ni isa, wato in gudanar da al'amura da kaina. Wa nafasa qalami, tun lokacin da wato alƙalami na yiwo tsargi, yayi tofi na taddawa. Wato suna cewa isa yin rubutu ko kuma ya balaga. Alƙalam sai ya zan azzakar, annafas sai ya zan almaniyu. To an soyar da dai cewa an attakhiza al'adaba shir'atan, wato in riƙi ilimi shine godabe nawa. Wal iqtibasa minhu, ɗosanowa daga ilimi, wato in je neman ilimi duk inda ya kai, to an sanya shi kuma ya zan nuja'atan, wato ya zan makiyaya, shine wurin neman abin da zan nema. To duk dai waɗannan abubuwa an soyar da su guna. Fa kuntu unaqibu an akhbarihi wa khazanati asrarihi. Wa kuntu, na kasance, unaqibu, ina bincike, an akhbarihi, daga labarukan ilimi, ina neman ina ilimi, ina waɗanda suka san shi, wa khazanati, da taskoki na asrarihi, wato matsara na asrarihi, wato shi asiran ilimi. Fa iza alfaitu minhum bighyatal multamisi wa jazwatal muqtabisi sadartu yadi bi garzihi. Fa iza alfaitu, idan ni samu, bughyata, abin buƙatar, al multamisi, mai nema, mai biɗa, wajazwata, da garwashin, almuqtabisi, mai ɗosanuwa, minhum, su ne su, wato ni samu abuta ilimi, to sadartu, zan wato damƙe, yadi, in riƙe hannuna, bigarzihi, da likkawa te, ma'ana zan riƙe shi jabau. Wastanzaltu, kuma zan nemi saukarsuwar zakata, wato zakkar kanzihi, taskate, minhu, daga ma'abuta ilimin nan. Duk inda na ga ma'abuci ilimi zan ce to ba ni zakatai, wato ma'ana ban wata fa'ida. Ala anni, ya ce amma tare da haka, lam alqa, ban taɓa haɗuwa da kassaruji, irin Abu Zaidin Assaruji ba, fi gazarati, ga yawaita, as-suhubi, giragizai, wato yawan ilimi. Wa wad'i, kuma ban taɓa haɗuwa da wanda ke iya aza alhina'i alkibir ba, mawadi an nuqbi, wuraren ƙazuwa, wato wurin da ke ciwo. Annuq jam'u nuqbatin na, jam'i ne an nuqabu, amma don ya dace da as-suhub sai ya sukunin qafun. Ban taɓa ganin wanda ke aza magani inda ciwo ba iri ne, wato zai faɗa ma abin da shine warkat abin da kake son ka jiya. Bai taɓa ganin irin Abu Zaidin ba. Illa annahu, sai dai tare da kasancewa ta haka, kana, ya kasance, asyara, mafi tahiya, min almasali, daga misali. Ba abin da ya karin magana da salailai yawo ko ina sai ka ji an saba da ƙarami da babba da tsoho da yaro. To asyara min almasal, ko misali bai shi tahiya ba. Wa asra'a, ko mafi gaggawa, min alqamari, daga wata, fin nuqali, ga cirata, ko fin nufali, cikin kwanukan irin huɗu, uku, huɗu, biyat ga wata yana zahin bacewa. Akwai nusa annufal, akwai annuqal.
Wa kuntu, na kasance, lihawa mulaqati, saboda son haɗuwa da ilimi, wasti, wato shi Abu Zaidin, haɗuwa da Abu Zaidin, wastihsani, da kyautatar da maqamatihi, wato maqamomi nai. To na kasance saboda irin kwaɗayi na ga haɗuwa da shi, to arghabu fil igtirabi, ina tsananin kwaɗayi ga baƙunci, saboda duk wanda bai yawo bai gamuwa da Abu Zaidin. Wa asta'zibu safara, ina jin daɗin tafiya, tare da cewa allazi huwa qit'atun min al'azabi, wanda yake wani yanki na azaba. Falamma tadawwahtu, lokacin da ni jehu, ila Marwa, zuwa ga garin Marwa, gari na daga cikin Iraki. To lokacin da ni jehu can yayi dawwahat bi dawa'ihu zamani ga makama ta farko. Dawwahat bi dawa'ihu zamani, jehi jehin zamani, dawwahat bi sun yi jifa da ni. To mudawi'i ne tadawwahatu, na jehu. Dawwaha bi kaza fa tadawwahatu, kaza ya jifa da ni, ya tafi da ni wuri kaza, fa tadawwahatu, sai ni tafi. Don hakan ga tadawwahatu ila Marwa, lokacin da ni sauka ni jehu garin Marwa, wala garwa, babu mamaki, bashara ni bi malqahu zajru dairi, tsawata tsuntsaye ya yi mini bushara bi malqahu, da haɗuwa da shi. Suna tayar da tsuntsafe irin tun da safe, wato a gani in sun yi jihar dama, to cewa ta hinnan taka akwai alkhairi. Yana cikin abubuwan da jahiliya tun wannan lokaci ana yin su. To mafi yawa to suna ibada da irin wannan, ko da daririci na zuciya, kai dai da faɗawa ka cikin gari sai ka ji kana kai in Allah su akwai alheri. To shi yake nufi wal fa'alu daririci allazi huwa baridul khair, wanda shine manzon alkhairi, fata ta alkhairi. To shi babban manzo, babu abin da ya wuce kai fata ta alkhairi ga duk abin da zaka don hara. Sai kai istikhara, sai ka ba Allah, sai ka kutsa ma abin in ka ji natsuwa. Idan baka ji natsuwa ba kuma, shikenan, shi azabin da aka baka sai ka bari. Falam azal, ya ce ban gushe ba, an shuduhu, ina cigiyar Abu Zaidin, fil mahafil, cikin wuraren taruka, don can yake gazan inda ya babu gungu to bai can. Wa inda talaqil qawafil, kuma duk lokacin da na haɗu da matafiya na dawowa, to in gamu da su kuma ina tambayar su, shin cikin tafiye tafiyen ku ba ku ga wani bawan Allah mai siffa kaza ba da siffa kaza? Don hakan ga in ana bukukuwa cikin Marwa in tambaya, duk inda ni ga taro cikin Marwa ina tambayar Abu Zaidin, akwai mai labari ne. Kuma idan na gamu da mutanen da suka dawo daga wasu garuruwa kuma ina tambayar su. Fala ajidu, amma tare da haka ban samu mukhbiran mai labarta min ba anhu, game da Abu Zaidin. Wala ara, ko man ga asaran sawu ba, ban ga kuha ba lahu gare shi, wala isyaran, ba kura ba, ko alama te babu. Duk ya wace ya wace ban jin labari ga mata masu dawowa. Sannan duk inda ni zo wani taro ban ga alamun akwai Abu Zaidin ba. Hatta ghalabal ya'su dama'a, sai da wato tsananin kwaɗayi ga samun haɗuwa da shi ya rinjayi ɗebi tsammani, ya rinjayi tsammani. Wanza wata amilu, sannan gurin in haɗu da shi wanzawa ya yankwane wanka ma'ai kwatsu. Fa inni la zata yawmin, wallahi haƙiƙa ne cikin wata ma'abuciya yini, wai wata rana, bi hadrati wali Marwa, ina farfajiyat basarake shugaban Marwa. Wa kana mimman jama'a al-fadla was-sarwa, yana cikin wanda sun tara falala sannan was-sarwa ga shugabanci. Mutum na wanda yake ana samun haka nan daga wani lokaci ga mulki ga wadata. Ba yanzu na aka ganin duk mai mulki da wadata, amma dori ba haka nan. Dori sa'a sa'a ta ana iya samun wani shugaba na kuma a sa yana da wadata, amma da radda an ka ɗauki cewa duk abin da an na al'umma da ka zan shugaba ya zama naka, sai ya zan babu shugaban da ba mawadaci ba. Wannan dai ne ya canza. Don shi na yayyabe shi ya ce a jama'al fadla was sarwa, akwai shugabanci kuma ga wadata ga falala. Ana cikin haka iztala Abu Zaidin, sai ga Abu Zaidin ya kutso fi khalaqi mimlaqin, cikin tsumma na mai tsananin talauci, wa khuluqi mallaqin, ka ɗabi'u na babban baɗe ba ni da babban baɗe ba, akwai salon baki da kaihi. Fahayyal wali, ya gaida shugaban nan basarakin nan, tahiyyatal muhtaji, amma irin gaisuwar mabukaci. Iza laqiya, irin gaisuwar da mabukaci ke yi in ya haɗu da rabbat taji, ma'abuci kambi, wato mai wadata kenan. Sun maƙala lahu, sannan ya ce gare shi: i'lam wuqita zamma wa kufita alhamma anna man uziqat bihil a'malu u'liqat bihil amal. Bayan ya gayar da shi ya ce to ilam, ka sani ranka shi daɗe, wuqitar zamma, a ƙarshe ka zargi, wa kufita, isan ma da alhamma, bakin ciki. Ka sani wa anna man uziqat, duk wanda aka rataye al'amalu, ayyuka, bihi gare shi, wanda an ka ba mulki da shagoranci, to uliqat, ana rataye al'amalu, gurace gurace, bihi gare shi. Lallai da an yi ma kwamishina, to in Allah ya so garka ka kura su haka wayewa ta cika. An ce sun waye ya Abdul Karim haka nan na an kame dan ƙaramin minista na lokacin Obasanjo, ko da To ya tawa ya dawo sai ya garka ta cika. Ko ya shekaru marbi ne da su da radda daula ta jayi. To da an baka wata kujera yanzu yanzu suna tahowa, an ba su kayan ka ka riƙe musu. Wa man rufi'at lahu darajatu, duk wanda aka daga darajoji gare shi, to rufi'at, lalle ana ɗauka alhajatu, buƙatoci, ilaihi, zuwa gare. An baka daraja, to buƙatun mutane ba ta ƙariya gare ka. In kana son haka ga kowa inda kake, to ka zan baka da komi. Wa anna sa'ida, mai arziki, man iza qadara, wanda in ya samu iko kuma wa tahul qadaru, gamdakatar ya dace da shi, ya samu dacewa Allah, to adda zakatan ni'ami, wanda yake shine zai bayar da zakata ni'imomin da Allah ya mai, shi dacewa. Kama yu'addi, kamar yadda yake bayar da zakata, zakkar anna'ami, dabbobin ni'ima. Shine wanda ake ce ma as-sa'idu, mai arziki. Ka ba da zakkar ni'ima kamar yadda kake ba da zakkar dukiya. Walta zama kuma wanda ka gana lizimtawa li ahli al-hurami, ga ma'abuta alhormomi, to yana lizimta musu ma yultazamu, abin da ake lizimtawa, lil ahli, ga iyali, wal harami, da waɗanda yake zawatul maharim, wato irin gwaggwanni da uwaye da ƴan uwa da kawunnai, to su ne wal harami can, ma'abuta wacce ne zumunci. To kaga suna da wata falla ta daban. Duk yadda kake da ƙwabro, kana yalwata ma iyalinka da waɗanda yake kewaye da kai. In Allah so, duk wanda kaga, to duk wanda kaga mutum daidai yalwatawa da yake musu, to in dai kaga ya mace su, to fa gairuhum min babi aula, wani su shi an mahi cancanta ga matsi wannan. To amma ba kowa zaka iya samu na yalwata ma iyalin ba kuma to yalwata ma wani. Amma dai karimi wanda yadda irin mu'amalar da yawa na kusa, to ita zai wa na nesa. To shine ma'ana ta ya ce shine wanda yake as-sa'id man idza qadara wa watahu al-qadaru adda zakatan ni'ami kama yu'addi zakatan na'ami waltazama li ahli al-hurami, ma'abuta al-hurma, ma yultazamu lil ahli wal harami, irin abin da yake wa iyali da abin da yake wa ma'abuta zumunta da shi, to haka yake wa ma'abuta alhurmomi. Can alhuram yana nufin da ko mabaraci ya taho yana da hurma ta kai mai. Wa qad asbahata bihamdillahi amida mislik, ya ce to ka dai waye gari tare da gode Allah kai shugaba na birninka, wa imada, kai ne gimshikin asrika, zamaninka. Tuzjarra ka'ibu, ana gargaɗo raƙumma, ila haramika, zuwa ga haraminka. Wa turja, kuma ana fatar an raga'ibu, abubuwan kwaɗayi, min karamika, cikin karimcinka. Watun zalul maɗalibu, ana saukar da abubuwan biɗa, bisa hatika, cikin farfajiyarka. Wa tustanzalu, ana neman saukar arrahatu, hutawa, min rahatika, daga girgij, daga tahinka, kwatta hutahinka, abin da aka dibi ka bai. Wa kana fadlullahi alayka azima wa ihsanuhu ladayka amima. Ce fallalar Allah bai wato ta kasance azima, mai girma, alayka, agonka. Sannan ihsanuhu, kyautatawar Allah, to ta kasance amiman, gamamme, ladayka, gonka. Ko midi an yi maga alfadlu ga assaru. Summa inni shaykhun, kaga to ya kawo sannan ayi bara ya hadanci haka akai ko kuma shi agwaninta sai an girgiza, an yaba, an mutunta, to sannan aka kawo buƙata. Amma da tsayawa ka ce mutum ka aza buƙata ko ajiya ka bashi ai dai kana sassauta mai. Don haka bai cikin gwaninta cikin bara ya zan ba a gabatar da hwadanci ba, sai an gabatar suwa kamar alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, sannan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sannan a ce ihdinas sirata. Kaga sannan ayi bara allazi khalaqani fa huwa yahdini wallazi huwa yut'imuni wa yasqini wa idza maridtu fa huwa yashfin. Wal to sannan wala tukhzini ila akhirah. Addu'o'i sai an yi haka nan, ka gani ya jinjina ma Allah, sannan ka bukatoci Ibrahim. Amma ba a ɗaya tahowa a iza gambu a waɗa ba abin ga. To shine ya ce summa inni shaykhun. Ko kaga bayan yayi fadanci ya yaba, sai ya ce to tsoho nake. Tariba, ya ciyace, ba adal itirabi, bayan wadata. Wa adimal ishaba, ya rasa wato tsire, wato duk inda wani abu ka iya hituwa ya dwaɗe, hina shaba, kuma lokacin da ya horhora. Kaga akwai ban tausayi. Qasattuka, na nuho ka, min mahallatin, daga shiya, nazihatin, kuma nesa, ga ba kusa ba. Don yana cikin abin da aka faɗa ma abin ga aka gitta ma wadata. Wahalatin, kuma cikin hali razihatin, wadda ta zan abin tausayi, raqat tasililta, ta bushe, shine ma'anat razihatin. Amulu, ina guri, min baharika, daga gulbinka.
Amma kuma duf'atan ɗan tunkuɗe guda. Ka gwada mai mawadaci na na ƙarshe. Don haka ɗan abin da zai baka bai kai kawo matsayin gune. Wa min jahika rif'atan, kuma ina buƙatar a ɗan ɗaga ni daga alhormarka. Kila in kuma akwai wani ɗan aiki da aka sashi a bashi wata ƙaramar ofis. Wata amilu afdalu wasa'il sa'il, guri shine mafi falalar fadancin mai fadanci. Duk mai bara bai da babban abin da an na farko wanda zai fara farin ciki da shi irin tsammanin samu. Shi ya farin ciki na farko, abin da shi a samun. Wa na'ilin na'ili, da baiwar mai baiwa, ya zamanto cewa kana tsammanin kuma in ka zo za ka samu. Fa'aujib, don haka wajabta ma ya jibu alaika, abin da ke wajaba a kan kali gare ni. Wa ahsin, ka kyautata, kama ahsana Allahu ilaika, don Allah ya kyautata ma. Kafin tana tuwa ta aliliya can ga alfiya an shi, to irin ta baka iya kyautata yadda Allah ya ma aigo. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika. Wala ya aba an yaktuba katibun kama allamahu Allah. Mai rubutawa kada ya ki rubuta don Allah ya sanar sai. Don an sanar sai an ga ce ya rubuta, in ba a sanar sai ba ce ya rubuta ba. To shi ma ya kyautata don an kyautata mai, in ba a kyautata ma ba, ba ce ka kyautata ba. Amma ba ka iya yi yadda an kai ma din shi. Amma ana wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka, can ga alfiya din Maliki ya kawo kafin na tuwa ta aliliya ga irin waɗannan ayoyi. Ya ce to sai mina nan. Wa iyyaka, ina maka kashedi, ina maka kashedi an talwiya idaraka, daga karkatar da waton sajenka, waton gehen huskarka kenan, ka ƙibai kenan. Wani da ya to yana fara bara juya za ka yi, to ya ce ina maka shaida kakkai haka nan. Amman izdaraka, daga wanda ya ziyarce ka. Izdara daga zara na, zara fi'ilin zara da zayun yake, an ka cago ifta'ala daga gare shi, tannan ana mai shi ta dalun. Zara an ka ce cago ifta'ala sai ka ce iztara, iztara, to bai da daɗi yayin abin ga, to sai a ce izdara. La badala min tafti'alin fabita li dhi'fi aslin waznuhu qad sabata, shine da tafti'alin rudda isra mutbaqi fi dana wazdad wadda kirdalan baqi. Ba a faɗin su wanda yake ya fara da zayun ko ya fara da zalun irin zakara, in ka ce iztakara sai ka mai sai izdakara. To in ka idgami na zalun cikin dalun iddakara ko kuma izzakara, duk wanda kai fa halmin muzzakir ko fa halmin muddakir daga zakara. Haka nan za a yi mai irin dalun, ita ma yan fi'ilin yan hada da dalu irin dana, iditana, to sai a mai sai dai shi ma a ce ididana, sai a ce iddana. In ya fara da ɗaya daga cikin huruful itbaq irin sadun, dadun, ta'un, za'un, to shi ma wannan ta'un ɗin sai a mai ta ta'un. Sabara, istabara, maimakon istabara, istabara na asali sai a mai da tannan ta'un, istabara. Zalama, idlama, ka a ce idtalama. Haka nan za a wa dadun daraba, iddaraba. Haka nan za a yi mai sadun ta'un, sadun dadun ta'un za'un. Haka nan ta'un tahara, idtahara, sai a ce iddahara. To waɗanga haruffa guda huɗu na itibaki da waɗancan dalun da zayun da zalun, to ba za a bar ta haka ne da take ba. Don shi nan ga ya ce an manis daraka, ba wata kalma ta ba, wancan fi'ili na zara da ka saba da shi. Amman zaraka, ay amman daraka, daga wanda ya ziyarce ka, kakka karkatar da huskarka. Wa amma kuma ya nuhu daraka, gidanka. Au taqbida, ina maka kashedi daga ka jimƙira haka tafinka, an manimta haka, daga wanda ya biɗi baiwarka. Wamtara kuma ya nemi komin sama haka baiwarka, ya nemi ka ciyar da shi. Imtara shi ma daga fi'ilin almairuna wa namiru ahlana. Fa wallahi, na rance da Allah, ma majada man jamada, wanda yayi ruwa shine jumud, ruwa suka amfani da shi. Don haka can wanda yayi amfani da shi ga jumudul aini wajen farin ciki bai da fasaha. Nan sun ga ce can bai kiyaye ba, saboda Laraba na amfani da jumudi ga ruwa, ba su amfani ga jumudul aini wajen wai farin ciki, a ce in ijiya ba ta yi ba ana farin ciki, wani bakin ciki ko kuka bai bari ai. Don haka jumudin ta bai gwadin mi farin ciki. Ma majada man jamad, wanda ya sandare ya yi ruwa, ma'ana to bai girmama ba. Wala rashada man hashada, wanda ya tara dukiya ya ɓoye ta, wala rashada bai zan rashidi ba, shirye na ba. Balil labibu, mai hankali kan man iza wajada, wanda idan ya samu ja da sai ya baiwa. Wa in bada, idan ya fara bi a'idatin da kyauta, ada zai koma komawa. Wal karimu, karimi man izastuhiba, wanda idan aka neme shi kyauta azhaba zinari, to lam ya habbai jin tsoron an yi haba shi kyauta. Wanga haba gidan sha'a yake, haba sha'a Yahabu yasha'u. Shi ko wance ni wahabana, yahabu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u dhukur. To amma saboda an sa jazimi ga wanga lam yahab, don haka waccan alif ɗin ta riga ta faɗi. Lam yahab, yahabu, da an sa lam to an samu iltiqa usakin, sai an ka ɗebe wannan alif an ka ɗaure ba'un. Shi ko wanga wahaba sai an kai mai yahabu, wannan wawu ta faɗi. To sai haka maganin su kamar iri guda, sai haga lam yahab da an yahab, yahab yahab. Amma wanga wancan daga wahabana, wanga ko daga habana. Wa qad yaji mu'talla ainin da araha ma'an haba wa hara sha'a, gidan fa'ila yake. Summa amsaka, sannan ya kame, yarqubu yana jiran ukula, wato ‘'ya'yan itacen garsihi da shinai. Bayan yayi wannan kirari, yayi waɗannan ɗumumuwa, sai ya tsaya. Al'ukulu as-samarat, ana ɗaure kafin ɗin, amma mafi yawa asalinta dhamma. Masalul jannati allati wa'ida al-muttaqun tajri min tahtiha al-anharu ukuluha da'imun wa dhilluha ukulu. Amma ana ɗaure haka rusulin, a ce rusulun, Laraba na takhfifi. Yana jiran ya samu ya dai dasa waɗanga kalmomi da ya da shi na yi. To shin mi zai biwa baya? Wayar sudu ya baje bage, yana jiran matsayabata, abinda zai faranta nafsihi rayuwa tai, shine matsayabata.